Bismillahir Rahmanir Rahim. Tubali wato Dr. Rayyan, babi na 79. Hira suke yi cike da kewar juna. Ɗinkunan bikin da aka yi musu mami ta fito musu da shi suna kallo cikin jin daɗi. Jannat ta ce, "Masha Allah mami na, mun gode." Sai kuma suka kalli Rayyan da ya amsa kiran da Riyam Nasara ke ta yi masa. "Barka da isa lafiya Hamma Rayyan." "Barka dai Riyam Nasara, ina mami, yaushe za ku taso?" Ya yi tambayar a jere. "Mami na gida, ni kuma ina wurin surukarka ne. Zan sallame ta insha Allah gobe uwar haka, ai tuni mun iso." Cikin kula ya ce, "To Allah ya kawo mana ku lafiya." Amin ya ce, kana ya ba wa Jannat wayar kamar yadda Riyam Nasara ya buƙata. Cikin jin daɗi ta ce, "A'a, ɗinkunan ka da na Zaitun har da ma mami an mata ɗinki, Allah ya sa dai su yi mata." Cikin sauri ya ce, "Za su yi ai, Hamma Ramadan ya haɗa ta da telan, sun yi bidiyo call ya ganta." Cikin zaƙuwa ta ce, "To Allah ya kawo ku lafiya." Amin ya ce, kana suka yi sallama. Su kuwa anan suka yi ta hirar yadda bikin zai kaya har zuwa wani ɗan lokaci. Jannat ce zaune gefen mami da ta bata kwaf ɗin kunu, ganin yanzu ma ta ƙi cin abinci. Amsa ta tare da cewa, "Na gode." Da sauri mami ta ce, "In akwai abin da kike son ci ki gaya min in dafa miki." Da sauri ta ce, "Ba komai mami, yanzu kam na ƙoshi, in na sha kunun sai kuma da safe." Ta kare maganar tana amsa kiran Barista Kabir da ya shiga wayarta. "Masha Allah, diyata ta dawo." Cikin jin daɗi ta ce, "Abba na, na dawo, a kawo min su Hafiz mana." Da sauri ya ce, "Kada ki damu, insha Allah da safe zan kawo miki su." Cike da jin daɗi ta ce, "Allah ya kai mu." "Amin ɗiyata, ki huta gajiya, za mu zo har da antinki." Cike da jin daɗi ta ce, "Alhamdulillahi, na ji daɗi." Daga nan suka yi sallama. Rayyan kuwa da Ramadan tuni suka wuce Mai Nasara Hospital. Lungu da sako suke zagayawa yayin da ko ina yake feffesa sai kamar rana. Jinjina kai Rayyan yayi tare da dafa kafaɗar Ramadan, kana ya ce, "Alhamdulillahi Ramadan, kayi ƙoƙarin, naga dukkan majinyatar mu cikin kyakkyawar kulawa ta musamman. Komai yana tafiya daidai bisa tsari. Na ji daɗin haka, na san ko yanzu na barka da aikin asibitin zaka ji da komai." Cike da jin daɗin yaba masa da aka yi, ya buɗe musu ƙofar ofis ɗin Rayyan ɗin, kana suka shiga ciki yana cewa, "Amma dai za a bani hutun amarci ko?" Tsare sa da ido yayi, hakan ne yasa yayi ƙasa da kansa. Sai kusan ƙarfe 10 har da wasu mintuna suka fito daga asibitin, kai tsaye gidan su Rehana ya wuce, ganin 11 bata cika ba saboda jarababban naci. Shi kuwa Rayyan daga asibitin gidan su Usman PA ya wuce. Nasir kanin Usman ɗin da Mahmud abokinsa da ya fara bawa Jannat bayanai akan Rayyan ɗin ya samu a ƙofar gidan. Ganin sa ya sa Nasir saurin buɗe masa ɗan madaidaicin gate ɗin yana mai cewa, "Masha Allah Hamma Rayyan, barka da dawowa, mai isa daga ciki." Cikin ɗan sakin fuska ya ce, "Yauwa, mama na nan?" Ya gyaɗa mishi kai tare da cewa, "Ya Usman ɗin ma suna nan." Suna shiga falon suka samu Umma da Usman ɗin suna zaune. Ganin uban gidan nasu ne yasa Usman miƙewa da sauri tare da cewa, "Kai sa mai abun mamaki, baka gajiya da yi mana bazata." Cikin alamun shakuwarsa ya ce, "Amma wurinki na zo in gaida ke, duk da na ga dare yayi." Ya kara maganar yana zama gefen Umma, shi cike da jin daɗi Umma ta ce, "Iko na ji daɗi Rayyanu na. Ya hanya, ina surukar tamu, tana lafiya dai ko?" "Alhamdulillahi Umma." Sai kuma ya miƙa wa PA hannu, wanda shi ma hannun ya miƙa masa, musabaha suka yi, kana suka ci gaba da hira. Har su Nasir sai kusan ƙarfe 11 da kwata kafin ya sallame su ya tafi. A gida kuwa hira sosai mami ke yi da Janna, tana ba ta labarin rawar kan Ramadan, dariya sosai take yi har da kyarkyata. A can gidan su Raihana kuwa daɗin tana ke tsaye jikin windo ai ɗakinsa da ke sama. Cikin yanayin nazari da zurfin tunani ya zuba Ramadan da ke zaune gefen Raihana, yana yi mata wani irin kallo mai kama da na maita. Kallo ne da duk wanda ya gani ya san na cikakkun jarababbu ne. Ya lura gaba ɗaya jikin yaron rawa yake yi kamar mazari. Numfashi mai nauyi ya ja tare da sake labulen, ya koma ya zauna yana kallon time. Shi kuwa Ramadan 11:30 daidai ya sallama Raihana. Har gaban mota ta raka sa, cikin narkewa ta ce, "Baby, wallahi ji nake kamar kar in tafi. Gani nake dararen suna yi min tsawo." Cikin jin kunya ta ce, "Sai da safe." Tana faɗin haka ta juya da tafi. Cike da zumuɗi ya ja motar ya tafi. A falon ya samu mami da Jannat suna hira, haka ya sa ya zauna aka ci gaba da hira, Jannat na mishi tsiya. A hankali mami ta sauke numfashi, ganin Jannat ɗin na ta hamma da lumshe idanuwanta, cikin kulawa ta ce, Jannat, je ki kwanta, dare yayi, naga kina ta hamma, gashi har 11:30 ta gota. Murmushi ta yi tare da lumshe idanuwanta. Cikin tsokana Ramadan ya ce, "Gaskiya kan mami, bare na masu ƙaramin ciki da bacci." Cike da mamaki ta jiyo ta kalle shi, sai kuma ta kau da kai ganin dariyar tsiya yake mata. Shi kuwa miƙewa tsaye yayi tare da cewa, "Ni bari in yi ciki in kira ta masoyiyar." Ya kare yana haurawa sama. Ita ma Jannat miƙewa ta yi a kunyace dan Ramadan ya kunyata ta. A ranta ta ce, "Ciki yoni ina ni ina ciki, in dai ba a ruwa ake shan sa ba." A fili kuwa kai a sunsune ta ce, "Mami, sai da safe." Cikin jin daɗi mami da dama ta na kallon mai ciki take yi mata ta ce, "To Allah ya ba mu alkhairi ɗiyata." Amin, ta ce tare da wucewa ɗakin ta, kana ta mai da ƙofar ta rufe. Ita kuwa mami da ke falo da sauri ta jiyo ta kalli Abba da ya shigo falon. Gefen ta ya zauna tare da cewa, "A kawo min kofi, ina nan." "Oh, yau kuma a falo za a sha kenan," ta ce tana nufar kicin tana mamakin hakan. Daidai lokacin kuma Rayyan ya turo ƙofar ya shigo tare da sallama a bakinsa. Amsawa ya cikin yanayin tsare gida gefen abban nasa ya matso cike da son ganin wulgawar Jannat ɗin ya fara jujjuya idanu. Kana a hankali ya ce, "Abba, barka da dare." "Yauwa, barka dai. Abba, yau kuma kai kaɗai, ina su mami?" Kan shi ya jiyo ya kalli maman da ke shigowa. "Abba na, ka dawo ne?" Mami ta faɗa cikin kulawa. Kan shi ɗan jinjina tare da kallon ƙofar falon Jannat a karo na barkatai ya ce, "Mami, ya mai jikin?" Cikin kulawa da yanayin da yake ciki ta ce, "Alhamdulillahi, ba komai, ba ta sake aman ba ma. Tun ɗazuma hira muke yi, da naga tana can bacci ne na ce ta je ta kwanta." Kan shi ya jinjina kana ya kuma kallon Abba da ya tsara fuska. Miƙewa ya tare da cewa, "Bari in je in ɗan watsa ruwa." Da sauri ya kalli Abba da ya ce mishi, "To sai da safe." Iye kamar bai ji sa ba ya haura sama. Shi ko Abba kofi ɗinsa da mami ta haɗa masa ya fara sha. Ita ko mami gefen shi ta zauna tana ɗan mishi hira. Bayan kamar minti 30 Abba ne ya jiyo kansa, a hankali ya kalli step ɗin saukowa saboda jin takun mutum. Rayyan ya gani cikin wata tattausar jallabiya maroon colour mai sheƙi. Shi ma Rayyan Abban ya zuba a idanu cike da mamakin ganinsa a falon har yanzu. Cikin kau da kai ya ɗan sosa sajensa da bayan hannunsa kana ya ƙarasa saukowa ƙasan. "Babana, baka yi bacci ba ne?" Cewar mami, fuskar sai ya ɗan kwaɓe tare da kallon ƙofar ɗakin Jannat, wanda hakan ya sa Abba jinjina kai tare da tsare shi da idanu. Shi kuwa cikin sanyi ya ce, "A dama me?" Abba ya faɗa still idon sana kansa. Da sauri ya ce, "Dama chocolate na na zo karɓa." Yi maganar cikin inda inda da kallon alƙibla. Shi kuwa Abba gyara zama ya tare da cewa, "Daga kai ɗazu Ramadan ya sa wasu a firij, je ka duba." Kwaɓa fuska ya kuma yi kamar zai yi kuka. Allah ya sani ba zai iya barci ba tare da ita ba. Yana begen ɗumi da ƙamshin jikinta. Cikin ransa ya ce, "Abba, ba za ka gane ba ne." Ashe ko bai san maganar ta fito fili ba. "Ba zan gane ba kamar yaya? To ai sai ka ganar da ni." Abba ya faɗa a daƙile. Da sauri ya nufi kicin ɗin yana cewa, "A Abba, babu irin wanda nake so ne a firij ɗin shi yasa." Sai kuma ya juyo ya haura saman. Shi kuwa Abba kan shi jinjina tare da yin maganar zuci, "Mara kunya da bai san kawaici ba. Ka kalli tsabar idon mutumin da ya baka kyautar mace ba tare da sanin ko kai waye ba, ka ce mishi wai baka son yarsa, ba za ka kuma taba son ta ba. Har da cewa auren yarjejeniya ne za ka sake ta. Dan yau." Ita ko mami cikin mamaki take kallon sa ganin yayi nisan zango a tunani. A can cikin ɗakin kuwa, kasancewar Ramadan ya ba wa Jannat maganin amai ta sha, shi yasa tana kwanciya sai bacci. Shi kuwa Rayyan cikin takaici yake zuriya a falonsa. A karo na uku ya kuma leƙowa jin falon shiru ne kuma an kashe wuta ya sa shi saukowa da sauri. Yana isa tsakiyar falon ya tsaya, ganin an haska shi da hasken waya. Da sauri ya juya baya ganin Abba ne zaune bisa three-seater. "Ya salam," ya ce tare da dafa kansa. Ya maza ya koma baya yana maganar zuci, haka ya haura sama. Shi ko Abba mai da kai yayi ya kwanta. Shi kamar yan ranar jiki yayi kamar yayi ta kurma ihu. Haka yake jin sa duniyar babu daɗi. Sai kusan ƙarfe 3 kafin barci yayi nasarar ɗauke sa. Washe gari bayan suna dawowa daga masallaci sallar asuba, a jere suka shigo falon. Abba ne a baya ya sa su a gaba. Jiyawa ya dan kalli Abba, shi ko Abba tsare sa da ido yayi. A falon suka zauna. Suka sha tea kamar yadda suka saba. Miƙewa Ramadan yayi ya wuce side ɗinsu. Shi ko nan kan kujera ya haura tare da niyyar kwanciya.
Ka tashi ka tafi ɗakin ka ka fara shiri, 7 daidai za mu tafi kamfani. Cikin sanyi ya ce to, kana ya miƙe ya tafi yana magana ƙasa ƙasa. Ƙarfe 7:15 daidai ya fito cikin wasu tattausan yadi mai kyau. A tsakiyar falon ya tsaya tare da zubawa Jannat da ke fitowa falon idanu kamar ya shekara bai ganta ba. Cikin tsananin bege da kewa ya buɗe mata hannu alamar ta zo. Da sauri ta zaro idanuwanta tare da jujjuya su ta nuna masa hanyar kicin da korido. Fitowa site ɗin su Abba, kana ta jujjuya mishi kai alamun a'a. Cikin sauri ya tako zuwa gabanta, hannunta ya riƙo ya jawo ta jikinsa tare da rungume ta. Cikin sassanyar murya mai fallasa sirrin zuciya ya ce, "Ya Allah, Abba ya hana ni sake ganin irin daren jiya domin ya yi min tsoro. Na rayu babu daɗi saboda rashin domin ki a kusa da ni. Na gaza barci, na gaza samun salama Janna, jiya kawai na ji kamar shekara guda ne ba ma tare." Cikin yar dariya ta ce, "Sorry na sake ni ko kada mami ta fito." Mami ko da ke tsaye a dining area kai ta juya da sauri ta koma cikin kicin tare da fara fasa kwan da za ta yi amfani da shi. Shi ko Rayyan hannunsa ya sa ya tallafa haɓarta cikin kulawa ya ce, "Kina lafiya dai ko baki sake yin amai ɗin ba ko?" Da sauri ta gyaɗa mishi kai tana ƙoƙarin kau da kanta ganin yana sokowa da kansa. Shi ma da sauri ya ɗan ja baya kaɗan ya ɗan gyara murya da Abba ya yi. Shi kuwa Abba hango yadda ya riƙe ta ne ya sa ya yi gyaran muryar tun kafin ya iso. Da sauri ya matsa can nesa tare da rusunawa ta gaida shi kuwa Rayyan kicin ya nufa. Shi kuwa Abba ya je yayi yana cewa, "Hanzarta ka fito mu tafi, kaga yau Juma'a, mu samu mu dawo da wuri." "To Abba, gani nan zuwa," ya ce tare da kallon Mami. Kana ya jiyo ya ɗan kalli Jannat da ke bayansa. "Barka da safiya Mami." "Barka dai babana, ya gajiyar hanya?" "Alhamdulillahi Mami, na tafi." "To Allah ya bada sa'a, ya kiyaye hanya." "Amin ya Allah," ce yana mai juyowa ya sauko. Juyowa ya kalli Mami, ganin baya ta ba su ya sa shi manna mata kiss a goshi, wanda sautin sai ya sa Mami juyowa. Shi kuwa da sauri ya wuce waje, tsaye ya samu Abba da Baba Mauɗo, gaisawa suka yi, kana ya shiga mota ya tafi. Ita kuwa Jannat a kunyace ta shigo kicin ɗin tare da cewa, "Mami, sannu da aiki." "Yawa sannu Jannat," ta kara maganar tana kaɗa kwan da ta fasa. Da sauri Jannat ta sa hannu ta rufe hancinta tare da juya baya wurin sink, wani irin yunƙurin amai ta fara kamar makoshinta zai tsage. "Ya salam," shine abin da mami ke faɗa tana ƙara matsota. Ita kam Jannat yunƙuri kawai take, babu abin da take harasuwa. To me ta ci da za ta haras? Da sauri mami ta kamo hannunta tare da cewa, "Sannu ko, mu je waje." Cikin haɗa zufa suka fito dining area. Numfashi ta fara saukewa tare da danna yunƙurin da ke taso mata. Amma ina, abin ya ci tura kasancewar hannu mami da ɗan ƙarnin kwan yunƙuri take har jikinta na rawa. Tuni hawaye da zufa suke zubo mata dan yunƙurin ya ƙi barinta. Cikin azaba ta ce, "Mami, ki wanke hannunki, ƙarnin ƙwai." Da sauri mami ta sake ta ta juya tana wanke hannunta har da cewa, "Allah sarki, ki yi haƙuri Janna. Am na cuce ki, ki yi haƙuri." Cikin hawala ta fara mai da numfashi tare da a'a mami, ba komai, ni ma ban san me yasa ba nake ta amai, ni dai karnin kwai baya sa ni amai ba. Kamo ta tayi tare da cewa, "Mu je falo, ai dama dole ki samu sauye-sauyen abubuwa, sai kuma in kin yi sa'a in ya riƙa zaki koma daidai. Sannu ko Jannat," ta kara maganar tana ijiye ta kan tirisita. Da sauri ta kwanta saboda jirin da yawan kakarin ya jaza mata. Namshi idanuwanta ta yi tare da fara sauke numfashi. Gyara mata kwanciya mami ta yi tare da cewa, "Yanda zuwa kicin na yafe, san bana son ta yin aikin, ki bari zan yi komai, dama wannan aiki na ne." Ita dai Jannat shiru ta yi sai zufar da ke keto mata. Ganin ta nutsu ne ya sa mami komawa ta ci gaba da aikinta. Karfe 8:30 Ramadan ya sauko cikin shirin fita, zama suka yi a dining table. Amma duk yadda aka yi da ci abinci sam ta gaza, haka nan take jin ba ta son komai sai kunun nan. Haka ya sa shi kaɗai ta sha. Bayan sun gama ne shi ya sa su kuma suka dawo falo. Rayyan ko a kamfanin suka samu Usman PA, daɗi sosai Abba da Rayyan ɗin suke ciki. Ganin tarin ci gaba da kuma yadda hada-hadar ma'aikata da kuma 'yan kasuwan ke tafiya. Kai Rayyan ya jinjina ganin yadda ake ta cika manyan tireloli da kayayyakin masarufi wanda kasuwanni zai je da kuma masu jihohin, wasu motocin ma har ƙasashen maƙotanmu kamar su Nijar, kamar Chad da su za su nausa. Su ne ba su bar cikin kamfanin ba sai ƙarfe 2 saura kwata. Tuni ana ta huɗu ba a masallatai, wasu ma sun yi sallah. Suna cikin mota ne ya kira Ramadan. Ilai kam sun yi magana da Siriyam Nasara kuwa? Eh Hamma da mun yi magana da su kafin su taso. To Allah ya kawo su lafiya, kada ka yi nisa, za mu je airport yanzu, kana ina? Ina asibiti ne. Daga nan suka yi sallama. Shi kwarayyan a hankali yake nazartar Abba da tun jiya ya kula da shi. Time to time yana dafa ƙahon zuciyarsa alamun yana jin wani abu ne. Cikin kulawa ya ce, "Abba, me ke damun ka ne?"
Ajiyar zuciya ya ja tare da cewa, "Ba komai, kawai dai ina yawan jin tsinkewar zuciya ne tun shekaran jiya, ban san me yasa ba." Da sauri ya ce, "To sai mun yi sallah mu wuce pharmacy in gwada BPn ka." Daga nan dai suka wuce masallaci. A gida ko daidai lokacin Barista Kabir ya sauke Aunty Dija da su Hafiz ƙofar gidan Surayya. In kana ya ce, "Yau wato ku shiga, ni zan wuce masallaci, sai in idar zan taho." Aitin Hafiz da Hafiza kam suka yi cikin gidan. "To Allah ya kiyaye hanya," Aunty Dija ta ce tare da ban bayan yaron. Shi ko jan motar yayi ya fita, dan ganin Ari na tsaye alamun shi ma fita zai yi sa suka tafi tare. Da sauri Jannat ta miƙe tsaye tare da cewa, "A Allah sarki Hafiz, Hafiza." Sai kuma ta buɗe musu hannu tare da nufar su. Ai fa da gudu suka faɗa jikinta suna dariya cike da jin daɗi suke cewa, "I miss you so much, Aunty Jannat." "I miss you too," ta ce tana sake su da sauri. Ganin Aunty Dija da yanzu ta shigo. Mami ko ido ta zuba musu tana murmushi. "Allah sarki antina, ina kewarki, kai yau na ji daɗi. Mami, ga Aunty Dija matar abba na da yaransa." Cikin karramawa mami ta ce, "Masha Allah, sannan ku da zuwa, ku iso marhaban lalai da zuwa." Ita kam Aunty Dija sai kallon Jannat take cike da su. Zama suka yi bisa kujeru gaba ɗaya, Hafiza ta kanainaye ta sai tsalle take yi. Mami ko dining area ta nufa, fridge ta buɗe tare da ɗebo musu kayan sannu da zuwa. A gaban Aunty Dija ta ijiye cike da kulawa ta ce, "Bismillah, yau kan barista ya cika mana alƙawari." Cikin sakin fuska suka gaisa suna ta yaban sauyawar Jannat. Kana suka sha ruwa. Hafiz ko bai sha komai ba. Cikin kulawa Jannat ta miƙa mishi apple tare da cewa, "Ga mutumin ka." Kai ya jujjuya tare da cewa, "To me kake so?" Da sauri ya ce, "Aunty Jannat, ki yi mana alagwaigwai." Dariya mai sauti ta yi tare da cewa, "Na ce mu yi hana baba tashi." Dariya suka yi baki ɗayansu. Mami ko cewa ta iko kan bari in yi wata, ke ma ki ci. Da sauri ta ce, "A'a mami, zan yi mana, ke kam ki huta." Hannunta Hafiza ta fara ja tana cewa su tafi. Cikin faɗa Aunty Dija ta ce, Da Allah ki nutsu ku bar mu mu gaisa, shegen iyayi." Ko fuska Hafiza ta yi alamun za ta sa kuka, haka yasa Jannat kamo hannunta da sauri tare da cewa, "Ayya mai anti, ki bar mu, zo mu tafi." Daga nan suka wuce kicin ɗin, sauri sauri ta haɗa komai na a haɗa baba tashin ta, sannan ta fara tuya. A ɗigon farko da ƙamshin ya buge ta, ta yi saurin juya tare da toshe hancinta, tuni yunƙuri ya taso. Jin yadda ƙamshin ke ƙara rufe ta ne yasa ta yi maza ta fito da sauri. Mami ta miƙe tana cewa, "Subhanallahi Jannat, aman kuma?" Ina ba magana, sai amai take zugawa. A dukkanin da ta sha take kelayar da shi, tana yi har da shakuwa. A tare Aunty Dija da Mami suka iso. Hafiz ko da sauri ya kashe gas ɗin. Kana suka fito, sannan suke ta jera mata, amma babu bakin amsawa. Tallafe ta Aunty Dija ta yi cike da kulawa, ta sa mata ruwa ta wanke bakinta da fuskarta. Sai rawar jikinta ke yi kamar mazari. Falo suka dawo, Mami ko gyara wajen ta yi. Sannan ta zo ta zauna gefenta tana mai kiran Ramadan a waya, yana ɗagawa ta ce, "Kana ina?" "Asibiti." "Ka zo yanzu, ka zo, wallahi aman nan fa yayi tsayuwa, yau sau biyu tana yi." Da sauri ya ce, "To mami, bari in duba abin da ya dace in zo mata da shi." Su ko Aunty Dijat ne faɗa ya kama yi wa yaranta. Jim kaɗan kuwa sai ga Ramadan ya shigo da leda a hannunsa. Gabanta ya ɗan tsuguna cikin kulawa ya ce, "Sannu mai anti." Ya kara maganar yana zaro ɗan ƙaramin ledar ruwan da ya zo da shi. Allurai ya haɗa, kana ya ce, "Bari in sa miki ruwan nan, zaki ji ƙarfin jiki da kuma sauƙin aman, zaki samu kuma ki ci abinci." Kai kawai ta jinjina mishi saboda har ga Allah tana son ta ji sauƙi, dan zuwa yanzu gaba ɗaya duniyar ba daɗi take jin ta. Hannunta ya kamo ya ɗan ɗaura mata robar nan, kana ya samu jijiya ya cusa allurar. "Ah," ta ce da ɗan ƙarfi. "Sannu," suka ce mata baki ɗayansu. Haɗa mata ruwan yayi tare da sa alluran, gyara mata kwanciyar da Aunty Dija ta yi. A waje kuwa daidai lokacin Abba suka shigo cikin gidan, yayin da motar Barista Kabir ke biye da su a baya. Abba waya yake yi da baban Raihana, haka yasa suna fita shi ya jingina da jikin motar, shi kuwa Rayyan motar Barista ya zuba a ido har yayi fakin ya fito. Gaisawa suka yi cikin mutuntaka, shi ma Abba ya gama wayar, hakan yasa suka gaisa. Baba Maudo da ya nufo su ne Abba ya kalla, kana ya jiyo ga Barista Kabir da ke cewa Rayyan, "Ya gida?" "Lafiya lau, duk gidan nawa ma ai suna ciki. Ɗazu na sauke su kafin in wuce masallaci." Dan guntun murmushi yayi tare da cewa, "A lalle kan mun gode kuwa." Jiyowa suka yi suka kalli Abba da ya ce, "Haba Maudu, za mu je gidan surukar Ramadan ne, sun ce suna son ganin mu." "To Allah ya sa lafiya dai ko," cewar Baba Maudu. Kai Abba ya gyaɗa, kana ya ce, "Allahu a'lamu. Barista, mu je har da kai." Da sauri Barista Kabir ya ce, "A yi haka kuwa?" "Ha ba komai, mu je," Baba Maudu ya ce. Haka yasa suka shiga motar, shi Barista Kabir ɗin kana ya ja suka tafi. Shi kuwa Rayyan ciki yayi.
Daidai lokacin kuma Ramadan ya gama haɗa mata komai, ya koma gefe ya ja Hafiz da Hafiza. Da sauri Rayyan ɗin ya ƙaraso tsakiyar falon, cike da alamun tambaya yake kallon Jannat da ke kwance da ƙarin ruwa. Gefen ta ya iso yana mai cewa, "Janna, aman ne kuma?" A hankali ta buɗe idanuwanta tare da gyaɗa mishi kai. Anti Dijar ko ɗan matsa gefe ta ganin yadda yake matsowa. Hakan kuwa ya yi masa daɗi. Hannunsa ya kife kan goshinta, kana ya gangaro da shi zuwa kan wuyanta. Cikin tsananin kulawa tausayawa ya ce, "Baby, kuma babu zazzaɓi ba?" Still kai ta gyaɗa masa. Mami ce ta ɗan harare shi tare da cewa, "To ai dai ka gaida surukar taka ko?" Cike da kunya ya ɗan sosa ƙeyarsa, kana ya kalli Anti Didat, sannan ya ce, "Barka da yamma, Anti Dijat." Cikin jin daɗin kulawar da yake ba wa Jannat ta ce, "Barka dai Rayyan, kun dawo lafiya?" "Alhamdulillah," ya ce yana zama bisa hannun kujerar da Jannat ɗin ke kwance. Ramadan kuwa WhatsApp nashi yake duddubawa akai-akai don ko zai ga saƙon Riyam Misra. Aiko yana duba ya ga ya turo masa saƙonni har shida. Anti Dijar ko cikin sanyi ta ce, "To amma dama haka take fama da amai haka ne?" Da sauri mami ta jujjuya kai tare da cewa, "A'a wallahi, suka ce ba ta yi a can, sai dai tunda suka dawo. In dai tururin wani abu mai ɗan mai da albasa ya buge ta sai ta yi ta amai. Kin san sha'anin mai ƙaramin juna biyu sai a hankali."
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mata, to fa, ina maza masu kutaren hannu, ina mazan da suke da shi amma ba sa ba wa matansu. Wato masu hannun jarirai kenan. To uwar gida, buɗe kunnen ki ki ji. Ga wani magani da muke kiransa ATM. Shi dai wannan magani mai suna ATM, mahaɗinsa shi ne cingom. To fa, kun ji wata sabuwa kuma. Shi dai wannan magani idan har kika yi amfani da shi wanda mahaɗinsa cingom ne, kika jefa a bakinki a lokacin da kike buƙatar tambayar maigidanki wani abin, in har maigidanki ya ji ƙamshin wannan maganin gami da cingom ɗin nan, to duk abin da kika tambaye shi jikinsa na rawa sai ya baki. Amma sai dai na ce ‘yar uwa, ki ji tsoron Allah. Kada ki sake ki tambaye maigidanki idan har kin san ba shi da shi. Sannan kar ki tambaye shi a lokacin da kika san ba shi da halin yi miki duk abin da za ki tambaye shi. Kuma ko umarni kika ba shi, to tabbas sai ya bi. Don haka kada ki ba shi umarnin da kika san zai kauce wa ƙa'idar addinin Musulunci. Domin da zarar ya ji ƙamshin wannan maganin mai haɗe da cingom ɗin nan, tamkar raƙumi da akala haka zai dinga binki. Sannan kuma tamkar ATM haka za ki dinga tatsarsa. Sai dai sharaɗi, don Allah kada ki tambaye shi a lokacin da kika san ba shi da shi. Domin duk yanda zai yi sai ya nemo ya baki. Kuma daɗin daɗawa shi dai wannan maganin, idan har kika yi amfani da shi a ranar kuma maigidanki ya zo ya kusance ki, tamkar wannan cingom ɗin. Haka maigidanki zai ji daɗinki ya dinga rintuma miki sambatu. Don haka shi dai wannan sirrin aiki biyu yake yi. Na farko, ga matan da mazajensu ba sa kyautata musu, wato masu hannun jarirai. Na biyu shi ne ga matan da mazajensu kwata-kwata ba sa jin daɗinsu, sannan ba sa nuna gamsuwarsu da su. Sannan kuma shi dai wannan maganin mai suna ATM ba a samunsa a kasuwa, a wajenmu kaɗai ake samunsa. Domin akwai masu yin magunguna na bogi suna ƙarya da cewar kayan wajen abokiyar nishaɗi ne, to ƙarya ne, kayana a wajena kaɗai ake samunsa. Sannan in dai kin yi odan maganinmu, muna iya aikawa kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya. Kama daga kan Najeriya har zuwa ƙasashen waje, kamar su Nijar, US, kai har ma da Saudiya, kai ko'ina a faɗin duniya in dai ka yi odar maganina zan iya aika maka. Don haka ga masu buƙatar magungunanmu za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199. Don Allah idan kin san ba siya za ki ba, kada ki kira wannan number domin wannan layin na business ne.